Hunturu ya dawo, sai kuma fama da mura. Bincike ya tabbatar da cewa manyan mutane na fama da mura aƙalla sau biyu ko zuwa sau uku a shekara. Mura infection ne da ke shafar upper respiratory tract, wanda ya haɗa da hanci da maƙoshi. Tana bayyana da alamomi irin su atishawa, tari, toshewar hanci ko zubar hanci, ciwon maƙoshi, ciwon kai. Aƙalla akwai ƙwayar cutar virus 200 da ke janyo mura. Daga cikinsu rhinovirus ita ce wadda ta fi zarra. Wani labari marar daɗi a nan shi ne babu takamaiman magani da ke magance mura. A ɗayan gefen kuma labari ne mai daɗi a gare ka. Da samun isasshen hutu, shan wadataccen ruwa, mura na tafiya da kanta a tsakanin sati 1 zuwa sati 2. A nan ga wasu shawarwari guda uku da zan baka da za su taimaka maka matuƙa wajen samun sauƙi da wuri. Shawara ta farko, game da ciwon maƙoshin ko ƙaiƙayin maƙoshin, kurkura ruwan gishiri mai ɗumi. Wannan zai taimaka sosai wajen rage inflammation da kuma preventing further infection. Yana da sauƙi sosai, sannan kuma kowa za ya iya yi a gida. Abin da kawai ake buƙata a nan shine ka samu kofinka, sai gishiri rabin cokali, sai ka zuba ruwan zafi, sannan ka motsa shi. Ka jira na wani ɗan lokaci ya rage ɗumi ta yadda ba za ya toya ka ba, sai ka gumtsa, ka kurkura, sannan ka zubar. Ka maimaita a iya yanayin da ka ji kana so. Wannan zai taimaka matuƙa sosai. Ba a so a haɗiye ruwan gishirin, dalilin haka ba lallai ne ya dace ga yara ba. Shawara ta biyu, game da ciwon kai, zafin jiki, za ka iya shan magunguna da ke kashe zafin ciwo irin su paracetamol ko ibuprofen, kuma za a iya shan su a tare. Shawara ta uku, ga manyan mutane da ke fama da toshewar hanci, akwai nau'ikan magunguna da ake kira nasal decongestant. Waɗannan za su taimaka sosai. Sannan yana da kyau ka sani cewa shan nasal decongestant na fiye da kwana 3 zuwa 5 na ƙara haɗarin toshewar hancin ya ta'azzara. Dalilin haka, ka yi magana da pharmacist ɗinka a duk lokacin da ka je siyan magani domin ƙarin bayani akan dacewarsa a gare ka. Ba lallai ne mura ta sanya sai ka je ganin likita ba, amma a lokacin da ka ji kana lumfashi da ƙyal da ƙyal ko kuma da sauri, zazzaɓi da ya wuce kwana 4, ko waɗancan alamomin na mura da muka bayyana suka wuce kwana 10 ba tare da jin sauƙi ba, kuma ka ji zazzaɓi ko tari na zuwa na dawowa, ko kuma kana fama da wani larura kamar asma ka ji ya ta'azzara, ka hanzarta ka je ka ga likita. Na gode da lokacinku. Ga wanda bai yi subscribing ba, ya yi domin ci gaba da samun irin wannan bidiyo mai amfani.